ورسوله ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 53, majalisun mu na 53. Kuma idan ba a manta ba muna karatu akan abin da ya shafi sallah da kuma bayani na tahiya. Ana maganar tahiya da zaman tahiya da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake zaman tahiya, wato yadda yake shimfiɗa hannunsa mai albarka na hagu akan cinyarsa mai albarka ta hagu, da kuma yadda yake ɗora hannunsa mai daraja da albarka na dama, da kuma yadda yake halƙawa, wato yake zagaye da shi, wanda aka yi bayani satin da ya gabata, aka yi bayani yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake ishara da shi. To kuma muka karanta tahiya da abin da ya shafi abubuwan da ake karantawa. An muka yi tsokaci akan cewa ya kamata limamanmu, dama dai limanci wanda ake tsammani ya zama liman, ana tsammani shi yana da ilimi ne, ana tsammanin sa yana da ilimi ne, amma wanda ba shi da ilimi in ya zama liman to akwai matsala. Ana tsammanin limami ya zanto yana da ilimi. In ya zanto yana da ilimi, abin nufi yana da ilimin sallar tun daga lokacin da za a yi kabbara harama, tun daga lokacin da za a yi kabbara harama har zuwa sallamewa, liman yana da ilimi. To wannan an gama da babu kenan. Daga ciki matsalolin da limami suke bayarwa, taƙaita tahiya ta yadda ba ta bayuwa ga mamu su karanta addu'o'i inda suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita kanta tahiyar a cika ta, har muka tattauna mas'alar da ta shafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati da ragowa addu'o'in da yake yi. To kaga idan ba a samu liman ya san wannan ba, zai zanto kafin ka gama an sallame, kuma an kawo in yayi kuyi. To kaga dole in yi sallame zaka sallame tare da akwai naqsu a cikin tahiyarka. To mun tattauna wannan, an tattauna mas'alar da ta shafi sallama, wato sallama guda biyu, ayi sallama dama a zo ayi sallama ɓangaren hagu. Sannan kuma mun tattauna mas'alar ta shafi sallama guda ɗaya, shine sallama da mazhabin al-Imam Malik ya tafi akai da sauransu, wanda har muka kawo wasu sahabbai daga ciki a Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana ciki na ganin yin sallama a guda ɗaya ɗin da sauransu. An gane? To masalar da za mu karanta, irin bayanin da in ba manta ba kafin mu fara karatu rana ita mun ɗau wajen mintuna 20 muna bayani akan abubuwan da suka shafi wannan. To yau ma akwai masaloli masu tarin yawa wanda suke da alaƙa da abin da za mu karanta. Da haka kowa ya ba da hankalinsa kan littafinsa da abin da za mu karanta. Al'imam Ibn Majah, Allah ya mishi rama ya gafarta mishi, ya ce, babu ma yuqalu ba'da taslimi, wato babin da ke yaya, babin da ke maganar abin da ya kamata mutum ya faɗa bayan ya yi sallama. Me za a faɗa in bayan an yi sallama? To waɗannan abubuwan su ne ya kamata mu kalla mu bi su da kyau wajen kallon abin da sallah ta ƙunsa. Abu na farko, lokacin da mutum ya zo zai yi sallah, a karan kansa ya san ibada zai yi, zai bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Shi a karan kansa ya san sallah zai, wannan sallar ibada ce, Allah zai bautawa. Wanda duk ya gan shi ya nufaci masallaci a wannan lokacin ya san sallah zai je yi. Wannan mutumin ko ba musulmi ba ne ya san wani ibada wannan bawan zai je yi, kuma akwai wanda yake bautawa. Idan ko musulmi ne dan uwansa, to ya san wannan musulmi ne zai je bautawa Allah subhanahu wataala. Abinda zai yi bauta sunansa ibada, zai bauta Allah mahaliccinsa. Ita ko ibada, bauta Allah subhanahu wataala, abu ne da ake sa mai rai akwai wani sakamako da zai samu na lada da sakamako na aljanna da sauransu. Kenan in kun fahimci magana ta, da shi da zai yi sallah da wanda ya kalle shi ya tafi sallah, me suke fatan ya samu? Samun lada. Inda za a tambaye shi ko a tambaye wanda ya gan shi ina ya tafi, me yake yi, me zai ce? Aikin da'a, aikin samun lada. Saban Allah ya ya aka shiru? Ba saban Allah ya ba. To me yasa idan mutum ya sallame daga sallah farkon abin da zai fara istighfari ne?
Ba fa saban Allah yi ba, bautawa ma Allah ya zo yi. Amma farko abin da za a nuna mashi shine istighfari. Allah ba abun wasa ba ne ba. Yadda muke ɗauka Allah a ibadunmu, da yadda muke ɗauka Allah a mu'amalanmu, da yadda muke ɗauka Allah a bakunanmu, da yadda muke ɗauka Allah, ba haka Allah yake ba subhanahu wataala. In ku haka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je aikin haji, manzon Allah dai baya saba Allah ta ko ina, bai taba ba, baya yi. To ya je yayi aikin haji da sabansa masu daraja da albarka, ko idan suka je suka yi jihadi, jihadi da duka, da aikin haji da jihadi duka yi wa Allah da'a ne. To amma idan ya tashi sai ya ce raja'ana, mun dawo muna masu laifi, muna masu tuba ga Ubangijinmu. A'a, daga ina? Daga saban Allah, daga yi wa Allah da'a. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, saboda ba a yi wa Allah cika baki, kai ka nuna kai ne na Allah, ka sha ka hai. A'a, ba a wannan. Baka jin aranka ai na gama, ai shikenan. A'a, da saura tukunna ba, ai ba ma ka je gun, ai da ka fara jin wannan ma to baka da hankali, baka san komai ba. Ai wanda suka san komai, Allah ya faɗa, wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Nana Aisha tace, ya ma'aikin Allah, amma dai waɗannan masu saban Allah ne ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba masu saban Allah ba ne ba. Ba masu saban Allah ba ne. Mu'minai ne, cikakkun mu'minai, sun yi sallah, sun yi ibada, amma suna kuka, suna jin tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. To shi yasa zaka ce da an yi sallama sai ka ce astaghfirullah, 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 sai ka faɗa sau uku. Wannan abu na farko da za mu tattauna a kai kenan insha Allah. Sannan abubuwa guda biyu. Abu na biyu da za mu tattauna shine an ce ma yuqalu, abin da ake iya karantawa ba'da taslimi, bayan me sallama, abin da za a faɗa. To yaya hukuncin azkar? Akwai azkar da ake yin su duburu salawatil kams, in an gama salloli guda biyar akwai azkar da ake yi. To me hukuncin kuma bayan an gama azkar mutum ya daga hannu ya roki Allah buƙatar sa? Shin za a yi ko ba za a yi ba, a farilla ko a nafila? Wannan mas'ala ta nawa? Ta biyu kenan da za mu tattauna, ko ta uku. Sannan kuma sai mu kalli mas'alar rayuwa. Kullum muna yin sallah, ba wanda zai ci ba mai, muna yin salloli guda biyar. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'una kumsa. Duk abin da muke aikata wannan Allah ya sani. To Allah ya ce sallah tana hana alfasha. Duk alfashar da duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan mafi yawa alfasha ne, kuma musulmai ne mu. In aka tashi maganar musulunci ma muna zuwa na gaba gaba mai ta magana akan musulunci. Yes, ba wanda ya ce ba musulmai ne mu, musulmai ne mu, da ganin kamalan mu, da ganin hai'an mu, da ganin yanayin mu, amma kuma ayyukan mu. Akwai kiristoci a nan ƙasar, kafin kirista da kirista ya muƙabala za a daɗe. In za su yi muƙabala akwai tsarin su ma misali suke yi, ni ban sani ba. Amma kullum mu inda duk za a je a yi hayaniya, a yi ta kawo maka wasu abubuwan da addinin kai kanka baka samu natsuwa ba. To a haka kuma shikenan sai a gayyato wannan, shi mai tashar nan ba lallai ba ne malami ne, ba lallai ba ne, shikenan kowa sai yan social media ba, ai ba ɗaliban ilimi ba ne ba, sai kowa ya zo a nan za a yi ta fama. To kullum matsalar mu a social media ake tattauna ta, a nan za a fara, a nan za a ƙare. Yadda aka tattauna ta haka za a barta, ba za a magance ta ba. Abu na farko, idan da yanzu muna cikin matsalar wutar lantarki har yanzu misali, to amma duk wanda za ka ga suna magana a mafi yawa a social media kake ganin su. A social media ba yadda za a zauna a tattauna wannan mas'alar, ba yadda za a zauna a tattauna wannan mas'alar dan a magance ta. To abu na farko shine sai dai malamai na Allah su faɗa wa gwamnati gaskiya, ko da daɗi ko ba daɗi. Duk malami alaƙarsa da mutane ya ɗora su kan daidai, ya ɗora su kan yi wa Allah ɗa'a, ba shi da alaƙa da su da ta wuce wannan. Wannan shine aikin annabawa, ɗora bayi akan tafarki na daidai. Wajibi ne hukuma, na farko dimokuraɗiyya ake yi a wannan ƙasar tamu. Dimokuraɗiyya akwai ‘yanci na magana, akwai ‘yanci na in tofa albarkacin bakina, in dai na kula da dokokin ƙasa ta fuskar ban ci mutuncin kowa ba, ban taka dokar ƙasa ba. Wannan dokokin na ƙasa dama kafin su ni musulmi ne, akwai dokoki na musulunci da nake bi. Da haka bana buƙatar ma sai ka kawo min dokar ƙasa dan dokar musulunci ta ban dama. Domin in ka ce dokar ƙasa ne, to akwai dokokin ƙasar da ni kuma musulunci bai ban dama in yi su ba.
Da haka akwai doka, in dokar ƙasa ta ban dama in zo gidan rediyo in caccaki shugaba, to musulunci ba haka ya ce in mu shugaba ba. Kaka shikenan yanzu ba zan bi dokar ƙasa ba. Amma a gurin ko ina malami alaƙarsa da mutane, alaƙarsa da Allah, ya haɗa su da Allah. To wajibi na farko shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan magana ta wutar lantarki ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah a kanta, musamman arewa da koma ina ne. Abu na biyu, tsoron Allah ya shafi kowane mutum, talaka ko wanda yake mulka. To ya kamata su ji tsoron Allah akan wannan matsala ta man fetur. Shi wannan shugaban man fetur din ya ji tsoron Allah. Duk waɗanda za su zo su kwatanta Najeriya da Saudiya, wannan ma son zuciya ne, zallar son zuciya. In gwamnatin jihar Kano za ta sa hannu akan ƙarancin albashi naira 71,000, kowa ya ta murna, a ce gwamnatin ina ne, Gombe ne ko ina ne ita ma ta yi, gwamnatin ina ne ta yi, dubu nawa? 70 ko 71,000 shine za a yi ta murna, shine ƙarancin albashi asfalar safilin. To a Saudiya naira 1,700,000 shine ƙarancin albashi. Idan ana son litan man fetur a Najeriya ta kai ta Saudiya, to shike da sai a ce kuɗin albashin talaka, albashin mafi karanci miliyan 1.700,000. Shikenan, in ya so sai me? Sai a sa lita ta kai ta Saudiya. Iyo, ka ma taɓa ganin irin wannan? Ina za yanzu misali in wannan ne sai a kwatanta, in dai wannan ne sai a kwatanta kuɗin Najeriya da Saudiya ta wannan hukuncin, to sai a kwatanta kuɗin Najeriya da ina? Da Zimbabwe. Su ne Zimbabwe ne, ka san in za ka sai waya sai dai ka tafi da buhuna. Wallahi ko biskit za ka saya wani lokacin sai ka cika hannu da kuɗi saboda tsabar yawansu. Naira 100,000 na Najeriya shine miliyan 400 da wani abu na ƙasar. To sai ka yanzu sai ka ɗauko Najeriya ka fita hukunci da wannan ƙasar, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai, saboda su in dai za ka sayi abu mai tsada sai dai a kawo ma buhuna kai ta zuba kuɗi. Yayin da mu kuɗinmu muka ga sun zama yayi, sun zama, to kuɗinka na ƙasarka naira 100,000 shine wajen miliyan 400 da wani abu na wata ƙasar. Idan Allah sai kai wannan ƙasar hukunci da wannan. Dan haka maganar mas'alar man fetur wajibi ne shugabanni su ji tsoron Allah. Bai kamata a ce in dai man fetur ɗin nan ba za a sako da shi dawo ƙasa ba, to bai kamata kuma ya hau sama ya ta tafiya ba. Ya kamata ji tsoron Allah. Alaƙan malami da ɗalibai ko da mutane shine ya haɗa su da Allah, ya gaya musu gaskiya. Duk abin da ya taso malamai ne za su je su ce talakawa kar ku yi zanga-zanga, kar ku yi kaza, ku yi da'a, ku biyayya, manzon Allah sallallahu alaihi ya hana, musulunci ya hana. Duk abin da ya taso za a zo a ce malamai ne za su ce ku yi zauna lafiya da talakawa, talakawa ku zauna lafiya da junanku, kar ku yi shugabanni bore. An hana yin wa shugabanni muzahara, malamai suke faɗan wannan. To kuma wajibi ne malamai su ma su faɗa wa gwamnati ta ji tsoron Allah. Wannan man fetur ɗin ya kamata masalarsa in dai ba za a sako da shi ba, to ya kamata ya tsaya haka kuma. Sannan a kalli masalolin da za a yi. Dimokuraɗiyya amfaninta, daga cikin amfanoninta shine talakawa su ji daɗi, haka ake cewa kowa ya ji daɗi. To sai ka kalla ka tambayi kanka wani jin daɗi ake so a yi. Kuma matsala duk da za a ɗauka in dai za a yi dan al'umma, sai a kalli menene al'umma za ta amfana da shi. Misali, matsalar da duk malamai suke ta magana a kai, ai matsalar zaman lafiya ko? To abubuwan da suke faruwa yanzu mafi muni, mafi muni da hankalinka zai tashi. Ni abin da kullum ke ban tsoro, yanzu duk ga mu a zaune gaba ɗaya nan gurin karatu ake yi, za a duk abin da za mu karanta nan za mu karanta Allah subhanahu wataala ya ce ai kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kaza. Abin da muke karanta daga farko har ƙarshe kenan, ba ma faɗan magana tamu sai abin da ƙila fahimtar mu ce. Allah ya gafarta mana abin da muka yi kuskure, daidai din ya datar da mu ya ba mu lada akai. To a wannan masalar malamai suke cewa ya kamata rigimar da ake yi ta kashe-kashe a arewa a kalli mas'ala da ilimi. Soja yadda zai kalli mas'alar arewa da bambanci da yadda ɗan sanda zai kalla. Da ɗan sanda da DSS kallon da za su yi mata ba irin wannan kallon ƙila wasu al'umma za su yi mata ba. Sannan malamai suna da magana, suna ta cewa sai malamai suke magana akan yanzu yadda za a yi a matsala da ake samu shekara da shekaru ana ta kashe-kashe, kuma a duk inda kashe-kashe ke tsayawa a iya arewa. Sai aka ce to abin da za a yi ga hanyoyi, aka dinga lissafo hanyoyin da za a bi a kalli meye farko ya haifar da wannan abin, ruwa aka zalunta, su waɗannan 'yan ta'addan su ne suka yi zalunci asalan ko zalunta su aka, in an zalunce su to ya za a gyara nan gaba kada ya faru, in kuma asali su ne suka yi zalunci to ya za a hana su. Farko kowane mutum ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kafirai ba a taɓa cewa ba inda Allah ya ce ku je ku kashe su.
Farko sai da aka bi matakai da dama da dama. To in mataki ya ƙi, sai a kashe wanda duk wanda za a yi, sai a kashe. Sai malamai suka ce to akwai daga ciki maslaha a kirawo a yi sulhu da duk wanda yake ɗan ta'adda ne. Sulhun nan ba yana nufin shikenan ya gagari kowa ba ne, ba yana nufin ana jin tsoronsa ba ne. Shi ɗan ƙasa ne ta fuskar yadda kowa yake da haƙƙi, yana da haƙƙi. Dan haramun ne ya je ya kashe wani a dokar musulunci da dokar ƙasa, haramun ne ya zubar da jinin wani a dokar musulunci da dokar ƙasa. Sannan babu kuma wani mutum da zai amfani da gwamnati ko kuma ya amfani da dama, ɗan sa kai ne shi ko ma ɗan wane ne ko wane ne shi, kuma da zai je shi kuma ya huce haushinsa kan wasu. Ko in za ka yi laifin duniya, in aka zo aka mutum kotu fa za a kai mutum, ga laifuka da shaidu da dama sun tabbata, amma aka ji sai a ce ana zargin ka. Ba dama aka ce shikenan ka kashe kabila kaza ko ka kashe kaza ko ka kashe kaza ba. Abin da ake buƙata shine za a zo a yi adalci a kai. To sai aka ce malamai su je su zauna, gwamnoni da manya-manyan shugabanni a satin da sun zauna a Kaduna akan mas'alar arewa, mas'alar haraji, mas'alar wutar lantarki, mas'alar kaza, mas'alar kaza. Wannan duk ana yi ne don a samu daɗi. Menene daɗin? Ba fa wai za a bi gidanka ne a ta baka miliyan miliyan, a'a, ka samu farko ka samu natsuwa da zaman lafiya. In ka samu natsuwa da zaman lafiya, to wannan karatun zai yi. An yi lokacin da sai da muka yi wata da watanni ba wanda yake zuwa nan masallaci. In ka zo ni kaɗai za a gani a zaune. Sallah ma ba wanda ba za a yi sallar jam'i ba. To zaman lafiya shi zai kawo wannan. Sai aka ce to da ƴan ta'adda abin da suke haramun ne, zalunci ne, kuma idan suka mutu akan wannan akwai mummunan makoma ga wanda ya yi wannan. Haka ɗan sa kai da zai zo ya wannan. To sai aka ce ga wata mas'ala. Waɗannan sunansu ƴan ta'adda, suna daji, suna ta'addanci, suna kashe mutane. A gefe guda kuma ga wasu mutane a cikin gari tare da ku kuke zama ku ce ƴan ta'adda Allah wadai da su, ƴan ta'adda Allah ya kaza, ashe su kuma informa ne. Shi kuma duk sirrinka da duk wani abu naka shi zai ɗauka ya je ya kai a zo a kashe ka ko a zo a kama ka. To da yaushe za mu, to wace matsalar ma za mu fara maka tashi? Wannan informa ɗin ko wannan ɗan ta'addan ko wannan ɗan sa kan ko wannan mai kaza. A ƴan sa kai zaka samu waɗanda suna da matsaloli irin nasu, suna da kusakurai irin nasu. To ga yadda za a yi a gyara. Ƴan ta'adda dama su ba ma wanda zai ci ta'addanci daidai ne, babu malamin da ya taɓa cewa ƴan ta'adda abin da suke daidai ne, ba daidai ba ne. Hanyar da za a ba a gyara ne, kowa yana da ra'ayinsa. Kamar yadda na faɗa, ita wannan ƙasar tamu inda za a ba wa kowa dama ya faɗi ra'ayinsa, wanda ya faɗi ra'ayinsa zaka ce gara kai magana, saboda ra'ayin da zai kawo a gyara ba hanyar gyara ba ne. To wannan in aka bi su sai a samu natsuwa. To sai mas'ala ta uku, ita ce mas'alar da za a zo a ce ga yadda za a yi yau, ni da nike da fahimta kaza akan addini, kai ma kana da fahimta kaza akan addini, mu zauna mu gane saɓani na da kai akan kaza ba yana nufin mu abokan gaba ba ne, ba yana nufin faɗa za mu shikenan ika ba. A siyasa ni ɗan jam'iyya kaza ne, kai ɗan jam'iyya kaza ne, amma a jam'iyyance ne muka rabu, amma a unguwa unguwar mu ɗaya. Kila ma ɗan uwana ne kai ko ni ɗan uwanka ne. To ya za a yi siyasar nan kada ta raba mu? To duka waɗannan abubuwan duk sai da suka faru, a haka suke ta faruwa. To idan aka tashi za a magance, in mutum wani ya ci mutuncinsa ko ya ci mutuncin iyalinsa, da ya tashi zai ce zai je police station ko zai je hizba ko zai je kotu. Me yasa? Saboda ya san can ne ya dace ya kai. Amma ita kuma matsalar gyaran Najeriya, kowa ne zai ɗau ya sai faɗa. Ai na ka taɓa rashin hankali a haka. Matarka da aka taɓa ko ɗanka, sai da ka je police station saboda kana da hankali da tunani can za a gyara ma. Amma Najeriya kuma duk girman ta a ce kai kaɗai da zaka ɗau waya kai rubutu ka ce shikenan ga yadda za a gyara. Yaushe kai ka samu natsuwar da zaka faɗi yadda za a gyara ƙasar da take ɗauke da manyan miliyoyin mutane haka masu tarin ilimi da tunani? Mas'alar matarka da ɗanka police station ka kai aka gyara ma. Amma me yasa baka yadda walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minkum su shigo ciki yadda za su magance ba? Matarka ko ɗanka ko wanka ko ƙananka ko babanka, ka san baka so a taɓa su, da aka yi masu ba daidai ba ka je ka ɗau matakin da za a ɗau mataki a kansu. To me yasa Najeriya ba za a samu iyaye manyan da za su zauna su ce ga yadda za a gyara ba? To ai manya 'yan siyasa, ai su tun ma an gama sallama su. Duk 'yan siyasar Najeriya dukkan su abin da talakan Najeriya suke kallon su mutanen banza. Komi ko da akwai masu nagarta a cikin su. Daga cikin 'yan siyasar Najeriya akwai wanda suke ganin talakawa mutanen banza. To yo kuma ina riba? Ta ina za a gyara? Ba za a gyara ba. Sannan malamai, da wani malami ya zo yi bayani, da zai ɗau bayani tiriyan tiriyan yana bayani yana gawa zai ce ai ɗan ƙungiya kaza ne, ka gani? Yanzu me yake koyewa ƙungiyanci? A'a, musulunci. To in saurara ma. Ba zan saurara ba. Kai wani ya faɗi gaskiya, to amma kuma ba namu ba ne. A'a, Kaji akwai nasu, su suke warewa su ɗau wanda suke so su ɗauka. To ta ina za kullum sai dai a tashi daga karatu a tafi haka, ba za a gyara ba. Da haka abin da ake so, to me amfanin faɗan waɗannan maganganun? Da kai da duk wanda saƙon ya kaiwa ya zauna ya tunani. Farko dai ya addu'a, domin addu'a maganin komai ce, ba mu san matsayinka a gurin Allah ba. Ka yi addu'a. Na biyu, ka gyara halinka. Na uku, ka gyara mu'amalarka da mutane. Na huɗu, ka gyara alaƙarka da Ubangijinka. Na biyar, alaƙarka da Allah. To ƙila in ka faɗi magana sai ga Allah ya sa mata albarka, Allah ya kawo mafita a kai. An gane? To wannan mas'alolin za mu tattauna abin da ya kama da su insha Allah. Babu ma yuqalu ba'da taslimi, me ya kamata mutum ya faɗa bayan yayi sallama? In mutum ya sallama, to me ya kamata mutum ya faɗa? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية وحول السند قال حدثنا محمد بن عبد الملك ابن أبي الشوارب قال حدثنا عبد الوارث ابن زياد قال حدثنا عاصم الأحول عن عبد الله بن الحارث عن عائشة رضي الله عنها قالت, أنا عائشة الله قال متى داتتي, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم, manzon Allah tsira da wancan Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance in yi sallama, lam yaq'ud, baya zama, illa miqdara ma yaqulu, sai gwargwadon iya abin da mutum zai ce, Allahumma anta salamu, Allah kai ne aminci, wa minka salamu, aminci yana zuwa gare ka ne ba ga waninka ba, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Iyana wannan hadisin ya kamata a kalle shi. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi da yayi sallama, gwargwadon yadda yake zama. Kaga nan a ka'ida zai kai me? Zai kai minti nawa? Na'am, minti 3. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ko minti ɗaya babba, ko minti ɗaya, eh, to bai fi sakan 30 ba. To ya eh a'a, a bashi 30 ɗin. Abba, wannan sai ka ce irin a bashi 30. To menene mas'alar? Sai malamai suka ce wannan hadisin sai dai a ɗauke shi a matsaloli kamar haka: baya zama face gwargwadon yadda mutum zai ce Allahumma anta salam wa minka salam. A hayana wani lokacin yakan yi haka. Misali, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, yana idarwa yana sallamewa, sai aka ga ya tashi cikin sauri yana kikita mutane, sai ya je ɗauko wani mai zinare, ya ce aka kawo min shi jiya, sai na tuna shi yanzu nan, shi yasa na ƙiya kwana a gurina ko na ƙi ya yammata a gurina, sai na ɗauko shi na rabar da shi. A nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Ko kuma a ce a hayana ana nufin eh wani lokacin in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata masala ta kama yana fita. Wa a hayanan wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi idan aka ce idan mutum ya zo na assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin yana kallon alƙibla ne, zai ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sai ya juyo. To wannan zaman shi ake nufi. An fahimta? Shine miqdar din, ba ana nufin zaman gaba ɗayansa ba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة عن موسى بن أبي عائشة عن مولى لأم سلمة عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, من ذن الله صلى الله عليه وسلم cewa idza salla subha, ya kasance yana cewa idza salla subha hina yusallimu, idan yayi sallah asuba lokacin da ya sallama, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Wannan shine mas'ala ta biyu da muka yi magana. An fahimta? Wannan hadisin a fassara shi ko? Allahumma ya Allah, inni as'aluka ilman nafi'an, ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, wa rizqan tayyiban, ka bani arziki na halal, wa amalan mutaqabbalan, ka bani aiki wanda yake karɓaɓɓe. To wannan addu'ar wace irin addu'a ce? Na'am? Du'aul mas'ala? Ban ji ba. Mece ce du'aul mas'ala? Hmm? Eh, ma'ana mutum addu'a, addu'aul mas'ala shine mutum ya roki wata addu'a da sakamakon abin da ya roƙa din shi zai amfana da shi.
A'a, to du'al ibada fa Allah zai amfani da shi ne? Hmm? Na'am, yaban Allah, a majjada Allah, a girmama shi da abin da ya dace, da abin da ya dace da sunayensa subhanahu wata'ala, a yabe shi, a girmama shi ta kowanne girmamawa, a tsarkake shi daga dukkanin wata tawaya. Haka ne? To shikenan. To idan wannan ce du'aul mas'ala, a ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta? Na'am? A'a, da saura. A'a. A ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta? Yau wato kaji magana. A sallar farilla yayi ta. To ku yan izala da ku Ahlus sunna da ku yan salafiya, misa ba ku yi? An fahimta? Ai ku kuka faɗa da bakin ku, ni ba ni kawai ja ne kuke ta ja. An fahimta? Menene dalili? Wannan ce du'aul mas'ala, ga ta kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma kun yadda duka aqibar sala, kai ka ce dubur sala, nace a'a, domin ka ce dubur sala to nafila ma za ta shigo. Sai na ki, sai ka kawo da bakinka, sai ya ce sallar farilla, domin nan a sallar farilla ne ba a cikin gida ba. An fahimta? To ka'ida ta ilimi, abin da malamai suke tafiya a kai, idan mutanen da suka fahimci ba za a yi addu'a du'a'ul mas'ala bayan sallar farilla ba, wannan kuskure suka fahimta, kuskure suka fahimta, kuskure suka fahimta, kuskure suka fahimta. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Abin da yake daidai a sunna shine idan ka sallama sallah, bayan ka sallame, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum, ɗaya kake yi kenan ko? To bayan ka sallame, abu na farko da zaka yi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Abu na biyu, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sai ka juyo kai liman ka kalli mamu wanda kai masu sallah, sannan sai kai azkar gaba ɗayan su ga sunan a takarda a rubuce. To idan ka kare wannan azkar ɗin ka gama su, ba sunansu addu'a ba, waɗanda suke rubuce ba sunansu addu'o'i ba, azkar ake ce musu. Azkar da dubur salawat, wato a zikirai da ake yin su a gurbobin sallah. An gane da kyau? To idan an yi wannan an gama, to babu laifi sai ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah buƙatunka. Da Hausa za ka yi, da Yarbanci za ka yi, duk abin da za ka yi sai ka yi da hannu, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙatunka gaba ɗaya, wannan ya halatta. An fahimta da kyau? Wannan shine daidai. Mas'alar da wasu suka fahimta magana ce ta al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad. Kuma shi ma maganar Ibn al-Qayyim malamai sun fassara ta da abubuwa guda biyu. In ma dai fassarar da ake mata ɗin ba daidai ba ne da yadda shi mai littafin yake nufi. Abin da shi al-Imam Ibn al-Qayyim yake nufi shine kada daga cewa assalamu alaikum ka daga hannu ka kama addu'a ko ka riƙa roƙon duniya, shi ya hana. Amma bayan ka yi azkar da suke sanannu, to babu laifi ka daga hannu ka roƙi Allah ibadunka, ai buƙatunka. An fahimta? Buƙatunka. In mutum yana neman dalili kuma zai iya wannan, ba in maka zo karatu ba muna faɗan abin da yake ne. In baka gamsu ba to sai ka ce me dalili, to sai kuma baka dalili. An fahimta? To yanzu an gaya maka ne. Dan haka abin da yake daidai shine mutum zai yi addu'a ba da dubur salawatul mafruḍa, zai yi addu'a ta buƙatarsa. Saboda wannan ga wannan hadisin, ga hadisi can a cikin Sahih Muslim, ga wancan a cikin Sunan Kubra na Al-Baihaqi, ga wancan a cikin Sunan Nasa'i, ga shi a cikin Kubra na Nasa'i, ga wancan a cikin Bayanu Mushkil al-Athar na At-Tahawi, ga wancan a cikin Al-Mustadrak, ga wancan a cikin At-Tirmidhi. Dukkanin su ka tattaro su, in kana buƙata sai ka zo sai a faɗa maka, in baka gani ba sai mu nuna ma ga dalilan da suka nuna cewa in an yi dubur salawatul mafruḍa za a yi addu'a Allah ya biya buƙata, in kana da ita za a yi. An fahimta? Amma ba ina nufin cewa jam'i da mu muke a ƙasa Hausa ba, a jiyo to salata na goma salata istighfari goma kul huwa ba ita ne kawai ka je ka ɗauki magana ta ka sa ta ba mahallin da nan na faɗa ba. An fahimta da kyau? Yawwa, da haka za a yi. Ko yan izala daga yau sai ku riƙa yi, ko yan salafiya daga yau sai ku riƙa yi, ko Ahlus sunna, wannan ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a riƙa yi. قال رسول هكذا حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا إسماعيل ابن علي Wa Muhammad bin Fudail wa Abu Yahya at-Taymi wa ibn al-Alaj wa ibn Ajlahi an Ata ibn Sa'ib an abihi an Abdullah ibn Amr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaslatani. To ga wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam di abinda ka sani ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilimi a duniya, ba wanda ya kai shi albarkar magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana tuni kaga albarkarta. Yanzu wannan magana kai ka ce da mu ake. Ku ji hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaslatani, akwai wasu ɗabi'u guda biyu, la yuhsihima rajulun ba muslimun, babu wani mutum musulmi. Kaga sai aka ce la yuhsihima rajulun, aka ce muslimun dan ni da kai mu shiga. Inda an ƙayyade sai ya zanto, amma aka kawo shi da na kira dan ni da kai mu shiga. Ba wani musulmi da zai kiyaye da su illa da kalal janna, sai ya shiga aljanna. Wahuma, su kuma abubuwan nan guda biyu, yasirun, sauƙaƙa ne, suna da sauƙi, amma abin mamaki, wa man ya'malu bihima qalilun, masu aiki da su ‘yan kaɗan ne. Yusabbihu Allah fi duburi kulli salatin ashran, yayi wa Allah subhanallah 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 a gurbin kowace sallah 10. Wa yukabbiru ashran, yayi kabbara 10. Wa yahmudu ashran, ya ce alhamdulillah alhamdulillah 10. Fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aqiduha biyadihi, kuma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kulla su da ƴan yatsunsa masu albarka, yana haka kenan, yana tankwara haka, subhanallah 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 subhanallah, shine ya aqidu, yana lankwasa su, yana kidaya da su. Kadhalika kamsuna wa mi'atun bil lisan, kaga a harshe kana da lada, kana da kalma 150. Wa alfun wa kamsun mi'a fil mizan, al mizani askeli kana da lada 500,000. Wa idza ra'a wa idza awa firashihi, sannan kuma idan mutum ya taro zuwa shimfiɗarsa zai kwanta bacci, sabbaha, sai ya ce subhanallah subhanallah, wa hamida, ya gode wa Allah, wa kabbara, ya kabbara mi'a 100. Kaga kenan ya ce me? Subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, sai ya cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Shine fatilka mi'atun bil lisan. Wa alfun fil mizan, a mizani kana 1000. Fa ayyukum ya'malu fil yawmil alfaini wa kamsami'ati sayyi'a, astaghfirullah. A yanzu muna aikatawa ko? Manzon Allah sallallahu alaihi da ya gaya mana lada, sai ya ce yanzu kai da aka gaya ma wannan garabasa banda sallar farilla a cikin jam'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to idan an aikata ladan da za a samu kenan. Yanzu duk zunubin da za ku aikata, waye a rana zai yi zunubi 2,500? Eh, kala daban-daban, ka tattara zunubanka a ce yau sai da na yi zunubi 2,500. Ma'ana manzo Allah sai ya ce idan kai wannan aikin a rana zaka samu lada 2,500, bayan sallar farilla, bayan biyayya iyaye, bayan sadaka, bayan sada zumunta, bayan mu'amala, bayan shirye da mutane, bayan da karantawa, bayan da kaza duka. To amma a ina ne? Qalu wa kaifa la yuhsihi ma, sai suka ce ya maki Allah, to ya za a yi ko aka samu wani ya kiyaye waɗannan ya riƙa yi? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ati ahdakum shaytanu, ai ba a nan gida yake sakan ba, shaydan yakan zo wa ɗayan ku, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, fa yaqulu, sai ya ce udhkur kaza wa kaza. Ba haka muke ba? Karatun da muke baya fin awa 1 ko minti 45, amma kowa kagara yake a tashi. In an tashi ina zaka kafin ai karatun awa 10, awa nawa kai tun daga wayo gari zuwa yanzu, amma awa 1 ne karatun, bai ga awa 1 ba. Mu taɓa yin karatu a nan gurin ana ɗaukar shi kai awa 1, amma mai kowa ya shiga tunani. To ita kuma sallah shi karatu awa 1 ne, ita sallah minti 10 ne. To minti 5, Allahu akbar, kawai sai ka tuno wani ina bi na bashi, zan biya bashi kaza, zan je guri dan masifarsa. Ana assalamu alaikum, kowa ka annan hum irin musanfara, irin kowa farran min kaswara ɗin nan, kowa ya fita, kowa ya kama harka gabansa, kowa ba wanda zai natsu ya zo balan ai nafila a. Amma idan na je ina jiran gwamna ko shugaban ƙasa ko wani babba zan gan shi, da hanyoyin da zan yi tawassuli in sadu da shi sai na bi. Bayan na gama tawassuli da inda zan yi tawassuli, a cikin hanyoyin tawassulin wani sai ka biya, wani ya ma fure, sannan ka je. Kana zuwa aka ce ya tashi sai gobe, amma gobe kun na farko sai ka je alhamdulillah, Allah, ai kamar yau ne, ka gani ko?
Amma sallah ba kamar yau bace ba, kowa yana kowa so yake tashi. An gane? To Allah ya zo. Ya'ati ahadukum shaytanu, shaytan yana zuwa ɗayan ku, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, fa yaqulu, sai ce udhkur kaza wa kaza, ka tuna kaza da kaza, hatta yanfakka al-abdu la yaqil, har mutun ya fada cikin abin da bai ma tunanin me yake faɗa ba. Wa ya'ti wa huwa fi matsajihi, haka in ka zo wannan a cikin sallah kenan, kana cikin sallah sai ka fada cikin tunanin baka da an sallame baka kaga nawa aka ce kai ana. Kun ga kenan a nan sai ku fahimci wani abu guda ɗaya. Tasbihan da ake yi duburu salawati sun kasu kaso haka: subhanallah subhanallah akwai 10, akwai wanda ya zo ruwayan nawa? 25, akwai kuma nawa? 33. Ashe in kaga dama zaka ce subhanallah subhanallah 10, shikenan, alhamdulillah alhamdulillah 10, Allahu akbar Allahu akbar 10, ga ruwayar. Idan ka zo kwanciya kuma sai kai 30. Baki ne kake da sunna ko an zo rabon kuɗi ko shugabanci ko wani abu, amma sunna a sallah ba ita kake ba. Ka zo kai alwala, na yi alwala, subhanallah subhanallah 33 na yi, alhamdulillah 33 na yi, Allahu akbar 33 na yi, karanta ayatul kursi, karanta fatiha, karanta amana rasul, da hadisi sun zo ingantattu, kuliya da falaki da nasi in karanta an kwanta. Na rantsi da Allah zai wahala ka makarar da sallah asuba ba kai ba, kuma da ka tashi lafiyar kalau zaka kun kana cikin aminci, babu tsoron wani abu da zai faru. Amma wa yake yin wannan? Kaga dai wannan a minti 10 sha iya minti 10 ka gama kayanka, amma ba kowa yake iya yi ba. An fahimta? Sai mas'alar ya aqiduhunna ko ya aqiduha biyadihi. Wannan dama mun karanta shekara 16 ko 15 a nan masallacin, mun karanta masalar carbi. Dama mu duk wanda ya san mutuntuni akan masalar carbi, magana da muka yi akan carbi guda uku ce. Da farko, ya halatta a yi amfani da carbi bisa ga fahimtar da muka yi akan maganganun malamai masu tarin yawa. Shi yasa ni ma wata ran za ka gani da carbi, amma ba za ka taɓa ganin ana yawo da carbi ba. Ba ka taɓa ganin ana yawo da carbi ba. Idan abin da mas'alar shine, idan sallah ta farilla ce, sallah farilla, kai wannan azkar ɗin da ‘yan yatsunka shine sunna, shine daidai, shi yafi, ni ma shi nake yi. Ba za a yi sallah farilla ka gan da carbi ba. Azkar ɗin da ake yin su a bayan sallah, to da ‘yan yatsu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kai da ‘yan yatsu. Amma ɗaukar wani lazimi naka, kamar ka ce istighfari zan zauna in ta yi, ko salatu annabi sallallahu alaihi wasallam zan zauna in ta yi, ko hailala ko hauƙala zan dinga yi, ko wasu zikirai naka da suka tabbata a sunna, ko banda ba a ƙayyade ba, an buɗe ƙofar kawai ba ƙaidi. Wannan ni a gurina da fahimtar da ne akan maganganun malamai, ka sa carbi shi yafi. An fahimta? Shi Dr. Sani ma Allah ya ƙara masa lafiya, har shi kawunta ma ya faɗa. Ni kawunta ni a gurina bana jin, bana shi'uri, ma'ana in na sa kawunta bana jin a raina ibada nake. Amma kaga shi Dr. Sani dama shi tuntun dama shi mas'alar akan ta dama ki shi sai ya ce ko ka sa carbin ka kai tai, ko ka ɗauka kawunta kai tai da ita. An fahimta? To dan haka za ka zauna, amma abin da muke faɗa kullum kowa ya sani, ka ɗauko karatunmu na Sunan Tirmidhi shekara 16, yadda na faɗa yanzu haka za ka ji wannan magana. Ka ɗauko za ga abin da muka ci shine ka zauna a gidanka ko a masallaci, ka ware inda babu kowa, lokacin da ka saba Allah ba wanda ya sani, ba ka so kuma a sani. To yanzu ma da kake neman rahamarsa da gafararsa, kar ka bari wani ya sani, kai shiru tsakaninka da shi ne kai tai. Amma ba ka ga abin da ake a nan jihar Kano, ka ga mutum da carbinsa yana jin carbi na tuƙi, a to da me zaka je? Ko yana jin carbi yana karatun Alqur'ani, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, da zuciya biyu ba, ko mutum ya yawo da shi. To su kuma yan ɗariƙu shi'arin su shine su daura su sa shi a to kaga su wannan tsarin su ne su. Dan haka ba ni na hana ma ka yawo da shi, dan me zan ce ka daura shi a hannu? Ni a gani na daura a hannun da rashin daura a hannu me za ta kara ma? Hatta duk malaman da suka yi magana akan carbi za a ga sun hana kuma me yawo da carbin. Hatta al-Imam Ibn Hajar yana da carbin sa da yake amfani da shi. Ibn Hajar dai ka san dai kaga yanzu ko zaka jefa mu cikin bid'a, yan bid'a ta da sani ya ce in zaka jefa cikin bid'a, yan bid'a da zaka jefa da yawa, domin sahabbai da yawa da tabi'ai zaka maka su cikin bid'o'in nan ta carbi ce. An fahimta? Yawa. Su yan izala Jos dama su kan dama da carbin su, ba ruwan su, dama can da carbin su aka san su, ta'rifihum bisimihum. An fahimta? Su dama can yan izala Jos da carbunan su, ba kowa yana carbin su. An fahimta? Su da rawani da carbi yana da matuƙar muhimmanci. Yawwa.
To saboda haka carbi ba mas'ala bace wanda za a zo a yi. Shi yasa malamai, hata nace malamai har na yau ba waɗanda suka ce yin amfani da carbi biɗa, babu, sai waɗanda ake ganin 'yan tsiraru ne ka iya kidaye su da in yatsu. Amma mas'alar Malam Qasim ya tattauna ta gaba ɗaya, ni bana tunanin akwai wani malami kuma, Allah mun tuba, da zai ƙara magana akan carbi kuma bayan tashi ya gama kawai. Ka koma ko kwana 20 ba a yi da yin ta ba a zatona, ka koma ka ɗauke ta gaba ɗaya magana daga farko wajen awa 2 da wani abu ne, ka zauna kawai ka saurare ta ka ji bayani na ilimi, shikenan daga nan sai ka warke. Dan haka za ku samu carbunan ku samu ku ta istighfari. In ba haka ba sai ai biɗa ce, biɗa ce. Shi kuma shi dan din da yake cewa biɗa ce bai hana ka ka je ka saki kai ta zunubi ba fa. Kuma na rantsi da Allah, duk wanda ya zauna ka san dai zai wahala ya zauna ya istighfari 1000 bai fici ba. Wallahi zai wahala ta ina zai ina. Amma in ka riƙe carbinka ka zauna da kamalaka da tsoron Allah ka, an fahimta? Eh? To ai shine, amma da ka zo kana ka riƙe carbi alaji. Su kuma su zai fa yan damfara ne. Su suka tayi carbin da hi da su Abubakar suka tayi carbin sai su samu wasu abubuwa na tsoratarwa, su garada ne, har turare ake sa carbi fa. Ka ji wani dan girman Allah, in banda an raina ma hankali sai a ce sai ka samu turare iri kaza za a sa carbi. To shi carbi ina ruwansa? Sai a sa carbi turaren ya ta amulmula mai turare ta kanshi, kaga wani rabke ke wani. Akwai wani carbi da na gani na wani mutum, daga nan zai kai wajen malam liman tsawonsa kawai haka yake mishi, yana jan sa. Wa haka yake ja, akwai gunduma gunduma. To su kuma yan madara ta girgiza, su kuma za ga nasu suka tashi zuba shi, za ka gansu kamar murjani na yo murjanin mata ma yana da adadi, amma shi madara ta girgiza sai su girgiza shi da yawa su zuba. To kaga wannan duk baya cikin addini, ba shi ake magana ba alaji. An fahimta? قال حدثنا الحسين بن الحسن المروذي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن بشر بن عاصم عن أبيه عن أبي ذر قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم، وربما قال سفيان قلت يا رسول الله، يا ما الله، ذهب أهل الأموال والدثور بالأجر. يا ما الله، masu tarin dukiya, masu kuɗi sun tafi da lada da yawa. Al'amwal dukiyoyi, والدثور shi ma dukiya mai yawa. Yaquluna kama yanqulu, suna faɗan abin da yake faɗa. Wa yanfiquna, suna ciyarwa. Wala nunfiqu, ba ma iya cewa. Qala li ala ukbirukum bi amrin idza fa'altumuhu adraktum man qablakum? Bana ba ku labarin abin da in kuka aikata ba za ku riski wanda suka gabace ku. Wa futtum man ba'dakum, za ku wuce wanda ke bayan ku. Tahmaduna Allah fi duburi kulli salatin, godewa Allah a gurbin kowace sallah. Wa tusabbihunahu, ku yi subhanallah. Wa tukabbirunahu 33, ku kabbara 33. Wa 33 wa arba'un wa 33 wa 34, haka ne. Qala Sufyan la adri ayyatuhunna arba'un, ta ƙarshen ce salasa wa arba'un, arba'un wa salasuna din. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الحميد بن حبيب قال حدثنا الأوزاعي وحول السند قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني شداد أبو عمار قال حدثنا أبو أسماء الرحبي قال حدثني ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاث مرات ثم يقول اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Babu al-insirafi min as-salati, babu da ya zo in mutun ya sallame daga sallah dama zai yi ko hagu zai yi. قال حدثنا عثمان ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن قبيصة بن حلب عن أبيه قال أمنا النبي صلى الله عليه وسلم، أن الله صلى الله عليه وسلم ياي من الديمنشي، فكان ينصرف عن جنابيه جميعا، yana juya, wata ya juya dama, wata ya juya ɓangaren hagu. Nan fa ba ana nufin assalamu alaikum warahmatullahi ba, wannan mun yi shi satin da ya gabata aiki. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع وحول السند قال وحدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا الأعمش عن عمارة عن الأسود قال قال عبد الله لا يجعلن أحدكم للشيطان في نفسه جزءا. Kada mutum mana ya sanya wa shaiɗan a karan kansa, ka ba wani shaiɗan wani yanki da wani matsayi da zaka bashi. Menene shi? Yara anna haqqan lillahi alaihi alla yansarifa an illa an yaminihi, ta yadda mutum zai ga bai dace in yi sallama ya juya kowane ɓangare ba in ba dama ba. A'a, hagun ma ka juya mana, dan kaka ɗauka hagu da shi dan ne. A'a, wata ran dama, wata ran hagu. Yace me yasa? Faqad qad tabbas ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Aktharu an insirafi an yasari. Kaga wannan ya nuna hagu kenan. To wannan kuma zai nuna gaba ɗaya. قال حدثنا بشر بن هلال الصواب قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جدي قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ينفتل عن يمينه وعن يساره في الصلاة. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أحمد بن عبد الملك بن واقد قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن هند بن الحارث عن أم سلمة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قام إذا سلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم سلم، قام النساء حين يقضي تسليمه، mata sai su miƙe lokacin da ya da sallarsa, thumma yalbathu fi makanihi yasiran, sai ya zauna a gurin zamansa kankanan lokaci, qabla an ya kuma, kafin ya tashi. Babun idza hadarati salatu wa wudi al asha'u, babun da ya zo in za. Wa alaikum salam. Juya da yake bayan ya sallama. Babun da ya zo na idan an kawo abinci, idan an kira sallah za a tada sallah, ga abinci an kawo, to a fara cin abinci saboda a samu natsuwa sai a yi sallah. In ba haka ba ka tada sallah, to shi ai gara ma ka a fito da abincin. Dama ba wanda ya san za ai wani da ya san ma za a fito da abincin, to hankalinsa yana kai. To ba sai a bari a gama wannan, sai a gama gyara harkar. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا وضع العشاء، ان اجى abinci, wa uqimatis salatu, aka tsaye da sallah, ma'ana ga lokacin sallah yayi, fabda'u bil asha'i, ku fara sallah din, ku fara cin abinci, afwan, ku fara cin abinci sai ayi sallah. Shi yasa aka ce Abdullahi dan Umar shi yakan ji an tada sallah ma har yakan ji karatun liman, amma yana ci gaba da karatun cin abincinsa. قال حدثنا أحزر ابن مروان قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وضع العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء. قال فتعشى ابن عمر ليلة وهو يسمع الإقامة. كاجماكو عبد الله بن عمر wata yana cin abincin yana ji ana iqama ya ƙara cin abincinsa. Malami da dama in yi abu sai ya zanto an koya ne. Ma'ana me yasa mutane ba sa ganin girman malamai ne? Nan da aka ce fa kana Ibn Umar, me yasa za a karasa? Dan anna maka na farko dai shi sahabi ne, ba zai taɓa yin abin da yake wannan abin laifi ba ne. To haka su malamai dalilin da yasa kenan, in dai malamin fa na Allah, ba fa ina nufin kowanne mutum da yake da sunan malami ba, dan ka kuma nan kuma a je a samu dan tabargaza ka ce to ai kuma malami ne. A'a, kai dai gashi nan abubuwan dai kuna da ra'ika malaman yawwa. In ba haka ba akwai malamin da zai zo yana ta cewa dukkaninku duk waɗannan shugabannin ƴan wuta ne, ku kuna ƙasan jahannama. A'a, duk littafin duniya an ka aje shi kace me yasa yake da su ƴan wuta, bai isa shikenan, ko sai zo yana ba da haƙuri, in an kama shi kuma a ce a ai kuma a'a, dan me zaka ce da su ƴan wuta ne? Su musulmai ne su masu sabo. Shi fa Allah bari ka ji, Allah shi yasa subhanahu wata'ala lam yalid, bai haifa ba, ballantana ka dangantu da ƴaƴansa, walam yulad, ba haife shi, ballantana ka ce gidansu Allah zan je domin subhanahu wata'ala ta'ala an zalika uluwan kabira. To ba a zuga Allah. To wani malami ya zo nan gurin da kuka gani karatu ake yi, abinda ake so duk abin da za a faɗa ya zanto nasiha ne, kuma yana da goyon baya a aya da hadisi. Shikenan, shi ne kitabu wa sunna din. In huɗu ba za ka yi, to duk abin da za ka faɗa wannan huɗu taka tana wannan, amma da ta ka sauka daga nan, to wannan san zuciyar kake kuma. To ka zo ka ce shugabannin nan da sanatocinmu na arewa ƴan wutar jahannama ne suna, a'a, Allah ya yi su, sunansu mu je sunansu abin da suka yi barna, masu barna ne ko? Sai Allah ce qul ya ibadi, ya ce bayina, idafatu tashrifi, bai ce qul ibadi alladhina da'u Allah alladhina qamu salat alladhina asrafu ala anfusihim, amma ta da israfin ya ce ibadi. Ba tafarkin Ahlus sunna ba ne kace wani dan wuta ne, baya ciki, kawarijanci ne. Ba Ahlus sunna ma su a gurin su dukkanin zunuban ka kai ba kafiri ba ne sai in shirka kai. Shine mazhabin Ahlus sunna. To kuma ya za a yi mutum da sunan malami zo na ce ƴan wutar jahannama ne, suna wutar jahannama. Dan kai irin wannan wa'azi ne sai manyan malamai. Kaga ai ba za mu iya ba, mu san inda ake ɗauka wannan karatun ba. Duk karatun da baka yi gaban malamai ake koya ma da koyan tarbiyya, na rantsi da Allah in dai kawai ka zama malami ne a baka masallaci ko barnar da ake a cikin ilimi, Gara wasu malaman duk a ce ku zama ku zo da littafan ku dan Allah a koma karatu. Mu faro tun daga Izziya. Wallahi. Ko ya ka gani? Iziyar da kake gani, iziyar da kake gani, menene ba qawaidi ahlari, a dawo daga ahlari, ahlarin da kake gani, sharhunan da ake da shi. Yanzu ɗazun akwai sharhin Izziya ₦60,000. Iziyar da gani, in ka ga sharhun zaka yi mamakin su. Bugun da aka yi da kyan da yake, iziyar dai da ka sani. Duk kai kawai ita Izziya kake rena ne daga ganta haka da ahlarin. Wallahi su matallan ka aji alahari aka ce kowa ya dawo ya bayanin sa filla filla dake dake da rawa, duk sai mun koma aji. Allah ya fi mana wannan ganganci da muka yi. Amma harka karantawa ba ƙaramin ganganci ba ne ba. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا سفيان بن عيينة وحول السند قال وحدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع جميعا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا حضر العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء. أم فهمت؟ Babul jama'ati fil lailati al-matira, wannan mun karanta shi a baya. Babin da ya zo na yin sallah a cikin jam'i a lokacin da ya zanto dare mai. Bari ku ji wani karatu da ina yawan faɗa a nan wudin dama ba wanda ke ba a yi. Amma kai Kano ma, jihar Kano ma gaba ɗaya, Allah mun tuba, sai in ila in suna yi abin da ya ɓuya gare ni ne, Allah ya fi mini, amma dai mafi yawa ba a yi, mafi yawa ba a yi. Amma daga Zaria, Kaduna, Abuja, haka gaba duk suna yi. Shine yin jam'in sallah don yanayin tsananin sanyi, a haɗa sallah, ko kuma kowa ya sallah a gida ba sai ka fito ba saboda tsananin sanyi. To nan da ka zo da shi shikenan, wai jahilin da bai taɓa ɗaukar littafi ya karanta ba, wai shi zai zo ya gaya ma magana. Dan Allah, in ban da tsabar rainin hankali. Ni ina ma Allah bai yi mu akan hanyar karatun nan ba wallahi. Saboda babu baƙin ciki irin ba duk wanda yake da kamfanin gidan mai, ba wanda ya isa ce ga yadda zaka ce da manajojinka. Ka taɓa ganin wani ya je ya ce da iya rano dan me zaka sa a sai da mai haka? Ka taɓa gani? Saboda mai kuɗi ne. Amma addini kana ganin da saboda kawai ka raina ni, ban da ko kwandala, ban da mota, ban da kaza, ban da kaza, zan ja sallah ka raina ni, in ce ai kaza, ka faɗa abin da kake so, saboda raini da wulakanci. Dan siyasa in ya ce nan za a yi, ba uban da isa ce ba za a yi ba. Amma kai malami ba za ka faɗi magana a shi kenan kowa zai zo. Haɗa sallah, haɗa sallah, ba wanda inda kaga an zo a nan ma haɗa sallah an yi ruwan ma wasu gani ke kamar saba Allah kai. A haɗa sallah ba za a yi ba. Bai fi addinin nan shi ya zo da addini, shi ya ce ga yadda za a yi. Mu kuma muka zauna muka haƙura da zuwa kasuwar kwari, ba dan ba ma son kwari ɗin ba, muna son kwari, muka haƙura muka zauna muna ta isu da salatu annabi da kuma sai ka daina dan mu ba laktarori Dakta, saboda ku laktarori ne kuna yi mutum izayya, in ba izaya ba bai za a yi mutum ya zo yaushe malami ya zama da daraja. Gaskiya zuciyata tana da saurin zafi a nan ɓangaren, saboda wulakanci ne wallahi. Baka isa wallahi al'azim, ni almajiri baka isa kare na wallahi. Kai wa, amma raini ne wallahi, raini ne wallahi. Ko kamsila ne mutum, dan sanda ne fa da an bashi bindiga shikenan ya zama gida. Amma malami ya zo na ta abu shikenan a raina shi, shikenan ya zama kana kallahu. Kuma duk kuke raina kanku, zo ku ta saka wasu yadoji da tata koko. In ban da raini da wulakanci kawai mutane su zo su riƙa raina mutane. Malami ya ce yaye sai littafi baka sani ba, yaye bincike baka sani ba, tsakaninsa da komi kuskuren malami da sauƙi akan wanda ba malami ba ne. Amma kowa ya zo ya keta shi ya faɗi magana da yake so a kai kawai saboda son zuciya. To yin jam'i a lokacin da ake tsananin sanyi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم عن خالد الحذاء عن أبي المليح.